Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan daura da wato tsangayar Afirka da kuma Afirka TV suka ɗauki nauyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darussa guda biyu da suka gabata mun yi bayani akan jinin al'ada da kuma hukunce-hukuncensa, wanda za a ga mun takaita wasu matsaloli waɗanda fuqaha'u suka yawaita bayani a kansu. Dalilin haka abu biyu ne. Na farko, waɗannan matsaloli ba su daga cikin littafin Allah, ba su daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ijtihadi ne da fahimta da aunawa da kuma bincike na malamai. Sannan na biyu, wasu matsalolin suna ƙara wato tsananta ko kuma wahaltar da mata wajen fahimtan menene shi kansa al'ada. Dalili, waɗanda suke yin binciken mafi yawansu maza ne, su ba al'ada suke yi ba. Don haka kawai abubuwan suna gina su ne akan zato da tsammani da kuma iya abin da suka tambayi wasu mata suka yi musu bayani, ko kuma abin da suka fahimta daga wasu nassosi. Za mu ga cewa in muka duba Alƙur'ani, za mu ga bayanin da aka yi akan jinin al'ada takaitacce ne sosai, domin aya ɗaya ce ma ko biyu a cikin Suratul Baƙara ta zo da bayani akan abin da ya shafi jinin al'ada. Sai a cikin Suratul Talaq inda aka yi magana akan idda da alaƙarsa da jinin al'ada da abin da ya kama da haka. Amma in ba a nan ba, ba za ka samu wani wato bayani mai tsawo dangane ga hukunce-hukuncen wannan a cikin Alƙur'ani. Wato kenan Alƙur'ani an tsuke magana akan jinin al'ada, an yi magana akan tushen jinin ne da kuma hukunce-hukuncensa a dunkule. To hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma ba yawa suke da shi ba, sai suka zo 'yan kaɗan waɗanda suka ƙara sharhi da bayani akan jinin al'ada. Sannan sai kuma fuqaha'u suka samu dama ƙarƙashin wannan sai suka faɗaɗa. Wato Allah ta'ala ya tsuke maganar jinin al'ada, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayyana shi amma bayani matsakaici, da fuqaha'u suka zo suka samu dama suka yalwata bayani. Wannan yalwata bayanin da aka yi da bincike da aka yi ta yi da aune-aune da maganganu, sai ya zama sun shigo da sun ƙara tsanantawa a cikin babin, sun ƙara tsuke babin, sun ƙara wahaltar da mata wajen fahimtar babin. To idan mutum yana so ya gane asalin abin, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yake faɗa, shine a koma littafin Allah, a koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko tushen mas'alar, sannan kuma a yi amfani da ƙwararrun likitoci, musamman waɗanda suka bincike akan abin da ya shafi harkar jinanan mata da kuma al'adun mata da sauransu, a haɗa da bayanan da suka binciko, domin zai taimaka wajen warware wasu matsalolin da aka gina su akan tsammani da zato da ijtihadi, domin ga ilimi na haƙiƙa wanda ya faɗi yadda abin yake. Misali, akwai matsaloli guda shida da muka tattauna a wancan karan. Matsala ta farko shine dangane ga matsala in duk matar da ta gane waɗannan matsalolin guda shida, to ta warware wa kanta matsalolin jinin al'ada gaba ɗaya, abin da ya shafi jinin. In dai kika kasa kunne, kika tara hankalinki, kika haddace ko kika rubuta ko kika yi ta saurare har abin ya zauna a ranki, to matsalar jinin al'ada za ta zo miki da sauƙi, ba za ki dinga tunkara ko kina samun matsala mai tsanani ba. Abu na farko shine abin da ya shafi fara jinin al'ada da kuma ƙarewarsa. A binciken fuqaha'u dangane ga fara al'ada da ɗaukewarta, sun tafi a kan cewa, ko bincikensu ya nuna musu cewa daga shekara 9 mace za ta iya fara al'ada, kuma zai iya ɗaukewa a shekara 50. Wato daga shekara 9 zuwa 50, a nan ne bincikensu ya tsaya cewa kenan duk jinin da aka gan shi kafin shekara 9 ko jinin da aka gan shi bayan shekara 50, suka ce wannan jinin fasin ne, ba jinin al'ada ba ne. Da haka su mafi ƙarancin shekarun da za a fara al'ada shine shekara 9. Ba ana nufin kowace mace za ta fara a shekara 9 ba, a'a, in an samu 'yar shekara 9 ta ga jini, To wannan jinin ana iya cewa jinin al'ada ne. Amma in ka koma kuma ɓangaren likitoci, su kuma tambayoyin da aka yi da abubuwan da suka rubuta, kuma suna ga al'ada mafi yawa takan fara ne daga shekara 12, 13, 14, kuma takan ƙare daga shekara 47 zuwa shekara 51. Kaga kenan babu nisa tsakanin bayanin likitoci da kuma bayanin fuqaha'u dangane ga fara al'ada da ɗaukewarsa. Kuma su ma fuqaha'un, su likitocin cikin waɗanda na tattauna da su, wasu na ga yanzu bincike ya nuna ma mace tana iya fara al'ada ma ƙasa da shekara 12 ko ma har taran ma, domin ya dangana ga irin yanayin jikin mace da irin yanayin cimakarta da irin yanayin wato ƙasar da take zaune, ƙasar sanyi ce ko ƙasar zafi ce, da kuma irin yanayi na kwanciyar hankali ko nutsuwa ko tashin hankali ko damuwa ko wasu abubuwa da yawa sukan iya zuwa da bambanci waɗanda za su iya wato kawo fara al'ada da wuri ko kuma rashin farawa da wuri. To amma a gurinsu idan mace ta haura shekara 15 bata fara al'ada ba, to lalle akwai matsala. Kamar yadda kuma in ta haura shekara 52 tana al'ada, to kuma shi ma zai iya zama in ba haka Allah ya halicce ta ba, shi ma akwai matsala. Kenan shekarun fara al'ada da ƙarewata, muna da bayanai guda biyu, kuma bayanan guda biyu ba su yi nisa a tsakani ba, cewa dai tsakanin shekara taran nan likitoci ba su kore ba, fuqaha'u ba su kore ba. So wannan shekarun duk da suka yi bayani, domin kowa ya gina ne akan abin da ya bincike. Wannan sun yi bincike ta hanyar wato ilimi na yau da gobe, su ma sun yi bincike ne ta ilimi yau da gobe, sai dai likitoci sun fi zurfafawa saboda amfani da na'urori da kuma ƙara samun kayan bincike da kuma tattaunawa da matan da kuma aune-aune da lissafe-lissafe waɗanda aka yi. Su kuma fuqaha'u sun gina ne akan abubuwan da matan suke musu yawan tambayoyi da kuma bayanan da suke samu, kowa da irin ƙasarsa da irin yanayin matar da ya samu, ko kuma tambayoyin da mata suke zuwa su yi cewa an samu yarinya ta fara yin jini daga shekara ta kaza kuma jinin ya tafi zuwa shekara ta kaza. Kenan maganganunsu ba sa cin karo ko ba su da nisa, domin duka dai ijtihadi ne da fahimta, kuma Allah sai ya sa abin bai ci karo ba tsakanin bayanan da aka samu daga fuqaha'u da adibba'u cewa jinin al'ada yana farawa mafi akan samu ya fara daga shekara 9, amma galibi galibi mata sukan fara daga shekara 12, 13, 14 zuwa 15, kuma sukan ƙare daga 47, 8 zuwa 51 galibi. Amma akan samu wasu, to in jini ya zo mace kafin shekara 9 ko kuma ya ci gaba da zama, ya ci gaba da zuba bayan shekara 51, to wannan jini mai hukuncinsa? Za a kira shi al'ada ko ba za a kira shi al'ada ba? A nan ne aka samu maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce, kamar yadda shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa shi dai wannan hukunci da Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Wannan ayoyi sun yi bayani akan tambaya da aka wa Annabi alaihi salatu wassalam, wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka game da al'ada na mata. Mahid dama haida mun ce kwarara kenan a lugha, ko kuma zuba ko tsiyaya, wanda kuma a harshen Larabci yana nufin wannan jini da yake fitarwa mata wanda yake na al'ada ne duk wata-wata. Kuma wacce ta fara yin jinin al'ada, kamar yadda zuwa cikin Fatahil Bari, Alhafiz bin Hajar Asqalani ya kawo cewa daga Imamul Hakim da sanadi ingantacce cewa Nana Hawwa'u mata Annabi Adam ita ce ta fara yin al'ada a duniya, ta fara jinin al'ada. To kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Aisha lokacin da jinin al'ada ya zo mata sun tafi aikin haji, ya ce shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta akan mata 'yan Adam. So da haka ba tawaya ba ne, ba na ƙasa ba ne, ba ci baya ba ne, ba kuma wato rashin daraja ba ne. Wani abu ne da Allah ya tsara shi cikin hikima Domin a gane mace da ciki da haihuwa da kuma reno da abin da ya shafi rayuwarta na haihuwa al'umma da kuma renon al'umma da tarbiyyar al'umma da kuma gina al'umma ta zama ta ƙwarai, wanda duk aikin na duniya na mata ne. Da haka duniya ma gaba ɗaya tasu ce, su ne iyaye, su ne 'ya'ya, su ne mata, su ne yayye, su ne ƙannai. A ko'ina suke Allah ya ba su daraja. In suna ƙanana an ɗora ma iyayensu kula da su, in sun yi aure an ɗora mijinsu kula da su, in sun tsufa an ɗora ma 'ya'yansu kula da su. Da haka babu inda aka bari su tozarta ko a tozarta su ko a wulaƙanta su ko kuma a takura su. Da haka wannan shine matsala ta farko. In mace ta tara hankalin ta fahimci wannan cewa babu fa wani nassi daga Allah ko manzansa da ya iyakance lokacin fara al'ada da lokacin ɗaukewarta. Makoma zuwa ga tantance wannan yana komawa ne zuwa ga malaman fiƙihu da kuma likitoci. To da likitoci da malaman fiƙihu, gwargwadon bayanan da muka samu da gare su, da abin da muka karanta na fuqaha'u, da abin da muka karanta na abin da su masana likitoci suka yi bayani, akwai littafi Damul Haidi Bainal Tibbi wal Fiqhi, wato jinin al'ada tsakanin bayanan malaman fiqihu da kuma bayanan malaman likitoci, wanda aka yi awo tsakanin binciken waɗannan da binciken waɗannan, waɗannan binciken ga yadda suka faɗa, ga waɗannan ga waɗannan suka faɗa, sai aka auna aka ga cewa wato tunda babu nassi da Allah ta'ala ya iyakance lokacin ko manzansa ya iyakance, to na Allah da manzansa za mu ɗauka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Amma tunda Allah ta'ala bai iyakance lokacin fara jinin al'ada ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance lokacin fara jinin al'ada ba, to sai mu gangaro wajen fuqaha'u da adibba'u su mana bayani a iya nasu binciken su me suka gano. Su ma ko binciken nasu duk su biyun ba zai iya zama shine ƙarshen bayani ba, domin kullum bincike ƙaruwa yake yi. Da suna cewa ba za a fara al'ada ba a likitance sai an yi shekara daga 12, 13, 14, sai kuma yanzu gashi su da kansu sun ce kuma bincike ya nuna a wasu ƙasashen yara suna iya fara al'ada saboda bambancin cimaka da bambancin ƙasa da bambancin yanayi da kwanciyar hankali da wasu abubuwa da yawa da suka faɗa, zai iya farawa daga shekara 9 ma. To kaga su fuqaha tuni dama su suna da nasu binciken wanda ya nuna cewa ana iya farawa da shekara 9. To mas'ala inda take shine da farawar da karewar, idan aka samu jini kafin lokacin da suka ce za a fara, ko aka jini ya ci gaba da zama bayan lokacin da suka ce zai a kare, ya za a yi? To a nan ne sai Sheikhul Islam, kamar yadda Sheikh Usaimin ya kaito a cikin Risala fi dami abin nan jin mata, ya ce wato shi mas'alar ta jinin ce. In dai har an ga jini da ɗabi'arsa da yanayinsa da halittarsa ya zo, akan samu wasu mata da ka kai ga sa ƙa'ida su sai sun karya ƙa'idar yadda Allah ya halicce su. Wata sai a ce za a fara a lokaci kaza, ita sai ta fara kafin lokacin, wata kuma sai ta wuce lokacin za ta fara. To waɗannan ɗaiɗaikun matan ana samun su don an sa ƙa'ida, su kuma a halittarsu ba sa kan wannan ƙa'idar, sai an samu wannan shawaz ɗin. Hakanan kuma wajen ƙarewar, mafi yawan mata suna ƙarewa a lokaci kaza, wata kuma sai ta ƙi ƙarewa a lokacin da aka ce za a ƙare, sai mu ga tsiya, ita kuma ta tsallake. To kaga dole irin waɗannan in za ka yi hukunci da zai shafi kowa sai ka haɗa haddasu. To ana samun ɗaiɗaiku wanda aka za mu iya cewa ƙa'ida sananniya mafi yawa mafi rinjaye shine ga lokacin fara jinin al'ada, mafi rinjaye ga lokacin ƙarewarsa. Amma za a iya samun ɗaiɗaiku su fara kafin lokacin, kuma a samu ɗaiɗaiku su ci gaba bayan lokacin, wanda wannan kuma hukuncin su sai a duba a ga in jinin ya canza launi, ya canza ɗabi'a, canza yanayi, to sai a masa hukunci da ba na al'ada ba ne. In kuma ya ci gaba da zuba akan haka, akan ka'idar, to dole ba za a ce ba jinin al'ada ba ne, dole su a ware musu hukuncin su daban, a ce su sun haura lokacin da aka saba al'ada ta nuna, ko kuma lokacin da al'ada ta nuna za a fara su ba su fara a lokacin ba, ko kuma lokacin da al'ada ta nuna za a ƙare. Shi yasa muke cewa al'ada, shi da saboda abin da aka yi ta bincike ne, ba nassi ba ne, ba kuma aya ce ƙarara ta zo da haka ba. Sannan matsala ta biyu da wato ya kamata mata masu jinin al'ada su riƙe domin su huta da yadda za a dinga wuji-wuji da su a cikin babin fiƙihu, shine matsalar wato yawan kwanakin, mafi ƙarancin yawan kwanakin jinin al'ada da mafi yawan kwanakin jinin al'ada, mafi ƙarancin kwanakin jinin al'ada da kuma mafi yawan kwanakin jinin al'ada. Wancan matsalar ta farko bambancin su da wannan, ita wancan lokacin farawa ne da lokacin ƙarewa.
Wannan kuma yawan kwanakin da idan ya yi ƙasa da haka ko ya sama da haka za a ce ya fita daga al'ada, ita akan kanta mace kenan. To a nan an mai da shi zuwa ga mafi al'ada ko abin da ya fi rinjaye ga mata. Mata in ka tara 1000, kowace ka ba ta takarda ka ce ta cike maka ta gaya maka lokacin da tafi yin al'ada, za ka samu in sakamako ya fito, za ka samu mafi yawansu, ko ma ka iya cewa 90 cikin 100 za su ce maka kwana 6 suke ko 7 a mafi rinjaye. Amma wataran zai iya yin ƙasa da 7, wataran zai iya yin sama da 7, amma mafi rinjaye mata, don mace da za ta ce duk wata ita kwana 6 6 6, har dole za ta samu a wani watan ya ƙaru, a wani watan ya ragu, gwargwadon ɓacin rai ko farin ciki ko jin daɗi ko kuma takura ko damuwa ko tsoro ko kwanciyar hankali, tashi daga yanayin tsoro a koma yanayin kwanciyar hankali, ko da kwanciyar hankali a koma tsoro, ko daga nutsuwa a koma firgici, ko daga firgici a koma nutsuwa, ko da jin daɗi a koma wahala, ko mugun tunani ko damuwa ko takurawa ko kuntatawa ko shiga baƙin ciki. Duk wannan yana iya yin tasiri wajen canzawa mace wato al'ada, wajen ƙaruwa ko raguwa. So da haka wannan matsalar tana magana akan, to a nan ma mun samu maganganun fuqaha'u da yawa, amma abinda malikiya suka tafi akai, wanda kuma shi malamai suka fi rinjayarwa, shine babu haddi na ƙarancin abin da za a kira shi al'ada. So da haka ko da awa ɗaya mace take yi a wata, iya al'adarta shine ta yi wata ɗaya, wata ɗaya ta gama, ko kuma ta yi awa ɗaya. Mafi ƙarancin al'adarta ta yi awa ɗaya. In ta yi awa ɗaya shikenan ba za ta ƙara ganin al'ada ba sai kuma wani watan. To wannan za a iya cewa shikenan al'adar ta awa ɗaya ne. Da haka a gurinsu shine mafi ƙarancinsa, ko da ma ɗigo ne, sun ce zai iya zama iya al'adar ta kenan. To sannan kuma in yayi yawa kwana 6 ne ko 7 shine mafi rinjaye. Amma in ya ci gaba da zuba, bai canza launi ba, bai canza kama ba, bai canza yanayi ba, suke kai shi har kwana 15. Wanda su a wajen likitoci kwana 15, inda har mace ta kwana 15 tana zubar da al'ada ko tana zubar jinin al'ada, to akwai matsala. Dan bai kamata a ce jinin al'ada har ya kai kwana 15 yana zuba ba. Ya kamata a ce mafi karanci kada ya wuce kwana, kada ya ƙasa da kwana 3, kamar yadda ko mafi yawa kada ya wuce kwana 7 ko 6. In ya wuce haka to matsala ne a likitance. Amma a wajen fuqaha babu ruwansu, tana za a iya samun wacce za ta wuce 6 ta wuce 7 ta ƙaru. So da haka su suna magana ne akan hukuncin addini yadda za a gina su, kuma suna magana akan a likitance, a lafiyance, idan jini ya haura waɗannan kwanaki to ya zama matsala. Su har ma sun faɗi irin yawan adadin jinin da mace za ta iya zubarwa, wanda in yawansa ya wuce haka, duk da ba za ta iya ganewa ba tunda ba ɗiban jinin take tana ɗorawa akan ma'auni ba, amma suna amfani da audigar da za ta sa sau 5 ko sau 6 ko sau 7 kullum, wanda ke nuna kenan jinin yana zuba da yawa. To su suna magana akan lafiyar ita mai jinin al'adar, su kuma fuqaha suna magana akan hukunce-hukuncen da za a gina na addini a kai. To kaga waɗannan lafiyar ta suke kallo, ko fuqaha suna kallon yadda za ta bauta wa Allah ko hukunce-hukuncen da za a yi na addini dangane ga tafiyar addini a lokacin da take al'ada. To waɗannan abin guda biyu duka suna da mahimmanci, da lafiyar ita mace da kuma addininta. Tunda lafiyar ta shine dama aka ce fuqaha'u da atibba'u, wanda Ibnu abin nan al-Imam Shafi'i yake cewa in ka zauna da waɗannan mutanen guda biyu to zaka more, da faqihi da kuma ɗabibi, wato da likita da malami, kakkai musu jafa'i. Likita zai taimaka maka wajen gyaran jikinka da lafiyarka, shi ko faƙihi zai taimaka maka wajen gyaran addininka da lahirarka. To kaga kana buƙatan kuma jiki mai lafiya, kuma kana buƙatan addini mai lafiya, domin da addinin zaka samu tsira a lahira, da lafiya kuma zaka samu walwala da jin daɗi da daɗaɗawa rai a duniya. To kaga duka kowanne kana buƙatarsa. To da haka kenan binciken likitoci su suna magana akan lafiyar mace, da haka suke la'akari da yawan zubar jini da kuma ta ɓangaren lafiya, in jinin ya zuba da yawa suna faɗan mita nawa ne in ya zuba za a ce ya yi yawa, ko kuma sai an buƙaci a je asibiti domin a ga likita, da kuma ƙarancin yawansa. Su ko fuqaha suna magana akan hukuncin ibada dangane ga zubar jinin.
Yaushe ne in ya wuce za a iya cewa to fa dole ta ci gaba da ibadarta? Da haka su suna ga jinin al'ada bai kamata ya wuce rabin wata ba, ya wuce rabin wata ba. Rabin wata kuma shine kwana 15. So idan an taɓa samu, bincike ne suka yi, tunda tambaya ne ake, mata suna zuwa su tambaya, sai ka ce ba a kaza, sai wata ta ɗaga wanda ce aka raba kalla, ni da kace ba a kaza, to ni ina yin fiye da haka. Ko su da suka ce kwana 15 din, an samu wata mata a Andalus ta tashi ta ɗaga hannu, aka ce mace ba ta yin al'ada fiye da kwana 15, sai ta ɗaga hannu ta ce to ni 17 nake duk wata. Duk wata ina fara jini ga farkon wata sai na yi kwana 17, kuma lafiya ta lau, bana jin komai a jikina, al'ada ta ni haka Allah ya halicce ni kwana 17 nake. To ya za a yanzu? Kaga dole ita ba a saka ta a cikin lissafi, a ce to an samu mai 17, an samu mai 15, an samu mafi yawan matan duniya su ne masu yin kwana 6 ko 7, kuma an samu masu ƙasa da haka, an samu masu sama da haka. Kamar yadda na faɗa, ba za ka ɗauko matan duniya duka ka sa su a kwando ɗaya ba, dole za ka samu masu yin ƙasa da haka, masu yin sama da haka. Da haka wannan matsala mata su fahimce ta da kyau cewa jinin al'ada zai iya zama ƙasa da kwana 6 ko 7, kuma zai iya haura kwana 6 ko 7. So idan ba larura ce ta zo wa mace ba, wanda za mu yi bayani akan jinin istihada da yadda kuma jinin zai iya canzawa ya ta zuba, ko ya koma ya ciwo, ko ya koma larura, ko ya koma ya yi tsanani wanda dole sai an tafi asibiti, kuma sai an tambayi fuqaha'u dangane ga ibada, ya za a yi da ibada a lokacin da jini ya ci gaba da zuma ya wuce al'ada wanda ya zama ciwo. Mun zo babin ciwukan za mu bayani akan wannan kaso na wato yadda jini yake canzawa daga al'ada ya koma cuta, ko ya koma ciwo, ko ya koma wato larura, da kuma hukunce-hukuncen da mace za ta yi dangane ga ibada ko addini a lokacin da ta samu kanta a cikin wannan. Saboda haka matsalar dai shine haida za ta iya zama kwanaki kaɗan, za ta iya zama kwanaki mai yawa. Mafi yawan mata sukan yi kwana daga kwana 1 zuwa kwana 6 ko 7 mafi yawansu, amma akan samu wasu kaɗan da suke yin ƙasa da wannan kwanakin ko sama da haka, kuma haka al'adarsu ta nuna wannan ba larura ba ce, sai in ya wuce kima to shine za a je a bincika likita, su kuma tambayi malamai to ya za a yi da ɓangaren ibada in ya wuce, shin za a yanke a ce shikenan ya koma jinin ciwo, a yi wanka a ci gaba da ibada? Su kuma likitoci su bayar da magunguna da zai saita shi ya koma yadda yake daidai, in dai ba haka Allah ya halicce ta ba, yadda ba za a iya canza ta daga yadda Allah ya halicce ta ba. In aka yi haka kuma sai wata matsala ta haifu. To nan za mu tsaya, mun yi matsala biyu kenan, saura matsaloli guda huɗu wanda muka ce su ne za su taimaka mace ta riƙe bayanan fuqaha'u akan abin da ya shafi jinin al'ada, da abin da yake da nassi da wanda ba shi da nassi, da kuma abin da faɗa ce ta fuqaha'u, akwai abin da kuma faɗa ce ta adibba'u, kuma kowanne da ranarta. Da kuma su fuqaha'u suna magana ne akan yadda mai jinin al'ada za ta kula da ibada, su kuma adibba'u suna magana akan yadda mace za ta kula da lafiyarta da kuma al'adar da take madaidaiciya wanda babu matsala, da kuma wacce ta wuce gona da iri ko ta kasa gona da iri wanda sai an je asibiti domin a tantance. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.